Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa ta duk cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin 23 ga watan Oktoban shekara ta 2023. Kamar da yadda aka saba, shirin Mu Duba Mu Gani yana mai da hankali da yin nazari game da abubuwa da ke faruwa a wurare daban-daban na wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Akwai maganar tsaro, wanda yake sannu a hankali ana ta ganin abin yana ta dagwalgwalewa, yana ta ƙara rincaɓewa, saɓanin watanni 18 da aka gani can baya inda aka samu kwanciyar hankali da sa'ida da daidaituwar al'amura, har ma aka yi ta samun mutane daga cikin matasa waɗanda suka rikide suka koma tubabbi sakamakon wayar musu da kai da ake nan ana yi, ana kwatanta musu al'amarin ta'addanci ba alheri ba ne gare su kuma ba alheri ba ne ga wannan ƙasa tamu mai albarka. To ko a jiya Lahadi ƙarfe 7:30 na maraice, wani labari wanda baya da daɗin ji ya zo mana inda aka ce wasu daga cikin jami'an tsaronmu na ɓangaren GNN, Garde Nationale kenan, sun fuskanci wani kwanton ɓauna daga ƙungiyar nan mai ikirarin kishin Islama ta 'yan ta'adda da ake ce ma AEJS. To har yanzu dai ba mu samu sakamakon abin da ya faru wurin ba. Sai mu yi fatan Allah ya ƙara tsarewa kuma Allah ya ƙara kiyayewa, ya ba jami'an tsaronmu masu albarka sa'a domin kare mutunci da kuma yaucin wannan ƙasa tamu mai albarka. A wajejen Tebaram ne aka yi shi. A kwanakin baya an yi ta jin batutuwa suna hitawa daga talakawa bayan Allah waɗanda suka ƙagauta gala ba su magana, yanzu har sun fara yin magana. Maganar da suke yi shine suna kururuwa, suna ƙarawa a ba su agaji, a kawo ɗauki, a yi musu abin da aka saba yi musu, kamar yadda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi musu lokacin da ya je Tebaram da kanshi ba saƙo ba, ya ƙara ƙarfafa ma mutane gwiwa, ya yi ma mutane albishirin cewa gwamnati za ta ɗauka matakin da ya dace na kawo jami'an tsaro kusa da su, na ƙara yawansu domin su ci gaba da yin sintiri da larwai domin a magance wannan matsala. To yanzu abin da ake gani yana faruwa kwanakin nan shine tsohuwar ɗabi'an nan ta amsar zakka. Garuruwa irin su Inelu da su Bilinge da dai sauransu kewayen Tebaram ana nan ana ta amsar zakka. Wato ko a shekarun jiya a garin Bilinge an amshi kuɗaɗe da yawan sai kai wajen miliyan 4 da sunan zakka. Sa'an nan a kominikin Tebaram an kora bisashe an tahi da su. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke nan suna ɗaga hankalin al'umma a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu. Irin waɗannan abubuwa suna nan suna ta faruwa, suna ta wakana. Cewar da waɗannan sojoji suka yi sun zo su kawo kwanciyar hankali, su daidaita tsaro, magana banza da wohi ce. Dangane da wannan al'amari na 26 ga watan Yulin da ta gabata, ƙasashen duniya sai ci gaba da ba wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar baya suke yi, inda a yau 23 ga wannan wata da muke ciki, ƙungiyar Tarayyar Turai ta kafa wani kwamiti na musamman mai zaman kanshi wanda zai ɗauki matakin ba sani ba sabo dangane da al'amarin wannan ƙasa tamu ta hanyar garkama takunkumi ga illahirin mutanen da ke da hannu a game da wannan al'amari na yunƙurin juyin mulki, ta hanyar hana su balaguro, ta hanyar ƙwace dukiyoyinsu, ta hanyar ɗaukan matakan da duka shari'a ta yarda da su domin taka masu birki game da abin da suka yi na karya doka da oda da cin zarafin ɗan adam da ta da zamna tsaye ta hanyar taɓarɓarar da al'amarin tsaro, musamman ma a wannan yanki na Sahel wanda kenan yana ta fama da matsaloli na ta'addanci. A cikin sanarwar da babban wakilin ƙungiyar Tarayyar Turai mai kula da harkokin waje, siyasa da tsaro, cewa da Josep Borrell ya fitar, ya nuna cewa ƙungiyar Tarayyar Turai tana goyon bayan ƙungiyar Gamayyar Ƙasashen Yammacin Afirka CEDEAO game da ƙoƙarin da take yi na maido da tafarkin demokaradiyya da doka da oda a cikin wannan ƙasa tamu ta hanyar maido shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum saman kujerar mulki kamar yadda dokokin ƙasarmu suka tanada.
Har ila yau a cikin wannan sanarwa, ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce za ta kiyaye wasu ƙa'idodi da sharuɗan Majalisar Ɗinkin Duniya ta tanada a game da kare haƙƙin ɗan adam ta hanyar ci gaba da bayar da tallafi na kayayyakin abinci gami da magunguna a cikin wannan ƙasa tamu, kamar yadda suka yi a kwanakin baya cikin watan Oktoba. Al'amari sai ci gaba da rincaɓewa yake yi, sai ci gaba da dagulewa yake yi, yana ƙara ƙamari ga su waɗannan sojoji da suke ta ƙara nisanta kansu da ƙasashen duniya. Sa'annan a ɗaya gefe ana gani daga ƙasa ƙusƙusniya ta yi yawa. Ƙungiyoyin kwarar sun kasu wajen kashi biyu, wanda ana ganin kamar daga ƙasa 'yan siyasa suna taka rawa, wato sun koma kamar su ne telekomandikin waɗannan ƙungiyoyin kwarar kula. Yayin da ake ganin wasu suna kiran kalmar labusan nunu haraka ta ƙasa ce, suna gayan buƙatunsu, suna tursasawa zuwa ga waɗannan sojoji a ƙarƙashin wata ƙungiya tasu ta Front Patriotique pour la Souveraineté. Sa'annan a gefe ɗaya an ga ɓullar wani gungu na wasu ƙungiyoyin kwarar waɗanda su ma ana ganin akwai wata telecommand wadda take sarrafa su. Duk da wannan yunƙuri na juyin mulki da su waɗannan sojoji ƙarƙashin wannan hukuma tasu ta CNSP suke yi, an soma taka sabuwar rawa cikin wannan sha'ani. Menene ke shirin faruwa yayin da manazarta al'amura ke ganin cewa har yanzu dai gidan jiya ne noman Goje? To yanzu dai kallo ya koma sama. Wancan gungu na ƙungiyoyin kwarkula sun yi ikirarin cewa za su hitowa, yayin da wanga sabon gungu da aka kafa ya ce ba za ta sabu ba. Za su hito, ba za su hito ba? In sun hito, kaka za a yi? Wane ne sojojin za su goya ma baya daga cikin ƙungiyoyin? Shin wannan sabon gungu za ya galaba akan wancan gungu wanda ke kiran kalmar labusan nuno, ko kuma kaka al'amarin yake? Sa'annan kuma har ila yau, dangane da al'amuran da ake gani suna ta wakana, wasu na ba da dariya, wasu na ba da mamaki, wasu kuma suna cike da ban takaici. Shine sai aka hiddo wata kalmar labasan nuno a taimaka ma ƙasa, ƙwaryar tarbace, wanda abin matsa ta kai matsa, ana yin shi cikin ƙauyuka inda muka ji maganganu na tasowa daga sama, wanda su ma za mu bincika su da kyawu mu ga menene gaskiyar abin da talakawa suke kwaɗi na cewa an hiddo da wani tsarin jikka 80-80 da sunan biyan patanta ko ta haka ko wasu abubuwa da suka yi kama da haka. An ce in shara ta gare ka, in mashinkin niƙa gare ka, gashi nan dai. Nan ma za mu yi ƙoƙari mu duba mu gani. Sai a shiryo yara, a taho da su tsaf tsaf tsaf, a zo da su, a gabatar da su cewa a'a, sun zo su taimaki gwamnati. Wa yarinya ta yi asusu, ta zo ta taimaki gwamnati. Uwayensu sun iya samo kwanko su fashe su maida shi asusu, a ce a'a, yarinya ita ta yi asusu, za ta taimaki ƙasa. To wannan sabuwar dabara ba ta ci ba. Abu ne aka yi, sabuwar damfara ce ta a cuci al'ummar ƙasa. Tabbataccen zance, ana laɓewa da karsana a halbi barewa. Akwai wata ɓoyayyen manufa a cikin wannan al'amari, wato mutane suna gyara tuwansu, suna neman gindin zama, suna son a yi da su, sai suna ƙirƙiro abubuwa iri-iri na rena hankalin al'umma. Ƙaryace-ƙaryace da damfara sun yi yawa cikin wannan al'amari na ƙwaryar tarbace. Muna samun labarurka da ke zo mana daga ƙasashen waje, diaspora, na cewa mutane suna mamaki su ga tele ana gwado mutane wai da sunan ƙasashen da suke zamne sun zo sun taimaka sun yi tarbace, alhali wasu mutanen da ake gwadawa sun yi shekara da shekaru ma rabansu da zama cikin waɗancan ƙasashe. Anya wannan ƙunyar tarbace ba a hiddu wata sabuwar hanyar dankwarar al'umma ba a cikin ƙasashe? Kowa ya zo da sunan za a taimaki ƙasa, ya buɗe tashi ƙwaryar tarbace domin a tattara mai kuɗi, ya zo ya yi abin da ya ga dama. Shin ana zamna lahiya ma ƙaƙa aka kwashe, ballantana ana cikin ruɗani? Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.